Yaran na manya ne, ai su Shehu Ibrahim manya ne, yawa manya ne. Allah ya sa mu dace. Ana nuna min lokaci ya, mutane su haƙuri, ba mu fara karatu da wuri ba. Akwai saƙo guda biyu da na so in isar, amma ɗaya zan isar da shi, ɗaya zan bari sai ranar Litinin. Duk mun riga mun san abin da muka waye gari da shi a cikin 'yan kwanakin nan. An yi juyin mulki a ƙasar Nijar, haka ne? Kuma mun riga mun san cewa a ƙa'ida ta musulunci, in aka riga aka ce an yi juyin mulki, to wanda duk ya riga ya hau kujera ta shugabanci, ko da ƙarfi ya amfani ya zama shugaba, to haƙura ake yi saboda maslahar zubar da jinin al'umma. Ba a cewa sai an kawar da shi a yi mai a kawo wani. Duk wanda ya karanta littattafan aƙida na sunna ya san haka ake rubuce. Ahalus sunna a gurinsu, duk mutumin da ya samu shugaba, ko da ƙarfi ne ya zama shugaba, to haƙuri ake a masa biyayya. Ba a cewa sai an kawar da shi an kawo wani shugaban, domin kawar da shi a kawo wani shugaban, ɓannar da za a kawo ya fi gyaran da za a yi. Wannan ita ce ƙa'ida. A binciken da aka yi lokacin da Janar Sani Abacha yana shugaban ƙasa a nan, da aka yi juyin mulki a Sierra Leone, a Liberia, da Janar Abacha ya ce yana so sai ya dawo da shugaban da aka cire. A je a bincika, tun a wancan lokacin an lissafa an kashe sojojin Najeriya sama da mutum 2,000, sannan an kashe kuɗi sama da dala biliyan 8,000 aka kashe. Ba fa miliyan, a'a, sama da dala biliyan nawa? Biliyan 8 aka kashe a wancan lokacin. To yanzu wannan bashin da ake magana za a ce za a ba mutane tallafi, gaba ɗaya fa abin da ake magana za a ce bashi dala miliyan 800 ne. A wancan lokacin kuma ƙoƙarin dawo da wani shugaba sai da aka kashe sama da dala biliyan 8. To ballantana kuma a yanzu. Eh? To sai yanzu haka na samu labari an ce sojoji suna nan suna atisaye a Sokoto. Suna nan suna me? Atisaye. Za su kai farmaki. To shine Allah ya sakawa shugaban ƙungiya Sheikh Abdullahi Balalau da alheri akan wannan magana bai yi shiru ba, kuma ya yi maganar da ya kamata yi a matsayinsa na shugaba na addini. Domin kakkumanta yankunan mu nan suna cikin matsala. Yankin Yarbawa da yankin Inyamurai babu inda yake da boda da Nijar. Amma mu a nan tun daga jihar Kebbi, a'a, Sakkwata tukunna, sannan a zo ina ganin Neja babu inda ta yi boda da ita, babu. Akwai Kebbi, Sakkwato, akwai Zamfara ko? Akwai inda ta yi boda ko? Zamfara, Katsina, Jigawa, Yobe, sannan akwai Borno. A wa'annan yankunan akwai alaƙa. Farko tukunna, duk mutumin da ya kalli mutumin arewa da mutumin Nijar ba su da bambanci. Bature ne da bai son zaman lafiya, sai je idatso daga can, sai ije kawai ya ja layi can, sai ya ce akwai bambanci tsakanin nan da can, wanda in ka kalli addinin da al'adar ba bambanci. Sai aka je aka ɗauko mutanen wani yanki da kuka saba da su ta fuskar al'ada da addini, sai aka haɗa ku da su. Kaga daga nan aka ki zaman me? To wannan abin mu duba makomarsa mu gani. Idan yanzu ga irin su bandit da muke fama da su, akwai irin su Dogo Gide a yankin jihar Kebbi, irin su Turji, irin su Ɗan Ƙarami, irin su Halliru Sogogo, irin su Ɓaleri, ba iya magance matsalar tsaro ba a yanzu. Lokacin da aka riga aka shiga fitina, ina rantse muku da Allah, wannan fitinar sai ta raunana harkar raguwar tattalin arzikin da ya rage a wannan yankuna. Kuma wallahi sai an ƙara shiga mai, sai an ƙara shiga matsala bayan matsalar da yanzu dama ana cikinta. To shi yasa mu dai mun faɗa, ba za mu ɓoye ba, ba ma goyon bayan yanzu wanda aka ba shi takarda fa ije ya kai wa mutanen Nijar, ɗan gidan Idris Deby ne na Chadi. Shi fa soja ne fa, Ba a je an yaƙe shi ba. Sannan kafin Nijar, jihohi, ƙasashe nawa ne suka yi juyin mulki a Afirka? Me yasa ba a yi taron dangi a kansu ba aka ce za a yaƙe su, sai ƙasar Nijar za a tafi? So da haka wannan abin da mutane ke kallon shi, wallahi ba alheri ba ne. Wallahi kuma ba zai zama alheri ga al'umman mu da yankin mu idan an fara. Mu tun da ba gwamnati ba ne, iya abin da za mu iya shine bayani. Sannan mu sani cewa mutanen Nijar suna da haƙƙi akan mu na yin addu'a a kansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tunkuɗe musu wannan bala'i. Yaƙi kana sanin sanda kake fara shi ne kai, amma baka sanin yaushe za a yi ne, yaushe za a gama. Da haka suna da haƙƙi akan mu musu addu'a. Dama mu muna fama da tamu fitina, kuma ba kai ƙarshe ta yi ba. Kaga a sake tashi a je a ɓallo wata fitinar, a shiga yaƙi, yaƙin da zai shafi yankunanmu, wallahi an ƙara shiga bala'i. Yanzu fa binciken da ake magana yanzu, akwai fa 'yan Nijar, 'yan Najeriya fa da ke Nijar sama da mutum 300,000 da ke gudun hijira. Yanzu dan Allah, mutumin da mutanen ƙasarka bala'i ya kore su suka shiga ƙasarka, ya karɓe su ya riƙe, kai kuma babu wani mutum da matsi daga ƙasar shi ya koro shi ya shigo ƙasarka. Sannan duk garuruwan da suke da alaƙa da Najeriya ta fuskar boda, ka tambaye su, idan hari 'yan ta'adda suka kawo musu, in suka nemi ɗauki, kafin jami'an tsaro daga Najeriya su kawo musu ɗauki, jami'an tsaro daga Nijar sun kawo musu ɗauki. Yanzu dan Allah, irin wannan al'ummar ta cancanta kuma a sake ɗaukar mataki na yaƙi a je a kai mata? Sannan yanzu ku lissafa ɗaliban da ke karatu a jami'o'i a Nijar. Da Sudan ta samu matsala, jiya nake samun labari, kusan kaso 100 na ɗaliban da ke karatu a Sudan da aka samu matsala da suka dawo Najeriya, kaso kusan 80 cikin 100 sun koma Nijar suka ci gaba da karatu. Dala yanzu idan aka je aka kai hari, ina maganan karatu? Saboda haka wannan abin mu dai ba ma goyon bayan su, ba ma goyon bayan aje a kai musu hari a ce ta hanyar fuskar yaƙi za a warware matsalar. Mu dai don muna da damar mu faɗi ra'ayinmu, don ɗan 'yan ƙasa ma raguwa kowa yana faɗarwa. To tun da mu ba za mu iya hana ba, mu ba gwamnati ba ne, to mutanen nan suna da haƙƙi na musulunci a kan mu mai musu addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya tunkuɗe wannan bala'in da wannan musifar. Allah ya tsare ƙasar Nijar, Allah ya hana ta shiga bala'in yaƙi. Wannan shine addu'ar da za mu yi musu. ‘Yan uwa, a yi haƙuri, yau mun ja lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma wa akwai wata mata, sai ɗan uwa Malam Nuruddin da ba shi da lafiya, Allah duka ya ba su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.